Assalamu alaikum. Ni Aminu Baba Ari, wanda aka fi sani da Baba Ari na masana'antar Kannywood. Ina tare da Atiku Abubakar.
Mu tsaya tsayin daka, mu zaɓi abin da zai fishe mu, abin da zai kai mu gaci. So kamar wannan zakakurin namu.
Wannan shine Alhaji Atiku Abubakar.
Amma jam'iyyar PDP kun sani ya halacce, ta iya halacci. In dai ka mata, ta san ka mata. Saboda wanda suka fito suka ma jam'iyyar APC aiki a baya, duk watsi da su aka nuna su ba kowa bane, aka jawo wasu 'yan iska aka zo da su ake gwamnati.
Shine wani isan mutuncin dan adam, ko kuma tar cewa shi soja duk a inda yake, shi fa kawai harkar military ya sani. Shi soja ko da yana kallon normal person a matsayin kawun wata dabba ne.
Dan Allah muna roƙon talakawan Najeriya su tsaya su duba cancanta, su san wanda zai ceto ƙasarmu Najeriya da al'ummar cikinta baki ɗaya.
Tabbas Atiku ya cancanta.
Dawo da martaban Najeriya kamar yadda take da.
Najeriya sai Atiku.
Ya yi mataimakin shugaban ƙasa a bayan, mun gani, mun ga yadda ya kuma aka taimaki jama'a, mun ga yadda aka samu kwanciyar hankali da lumana, babu cin hanci, babu abin nan. Wasu sai alƙawura na banza, za a kawar da cin hanci da rashawa da sauransu, amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Kuma sai mun yi haƙuri, jam'iyyar PDP ba mu da mulki. An san jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai walwala. To kakka ce wai sai an ba kuɗi za ka yi aiki. A'a, yanzu ba wannan lokacin fa ne, lokaci ne na an san mulki.
Atikun dai.
Alhaji Abubakar Atikun dai.
Alhaji Atikun dai.
Alhaji Atikun dai.
Najeriya sai Atiku. Let's get Nigeria work together again.
A zaɓen shekara ta 2019 ina fatan ya zama shugaban ƙasar Najeriya, domin na tabbatar za a wadata, za a yalwata, ƙasa za ta zauna lafiya, ba yunwa, ba talauci, bi jahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. PDP, power to the people.
Zaɓinmu Atiku Abubakar, gatan al'ummar ƙasa, domin ya yi kuma bai fasa ba, tun daga kan ilimi har zuwa kan ayyukan yi da tallafi daban-daban.
Lallai yanzu muka samu mai son mu da ƙaunar mu.
Shi ne zai yi mana jagora. Atiku Abubakar.